Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. 'Yan ta'addan ISWAP sun nutse a cikin ruwa ƙoƙarin su na tserewa dakarun sojoji. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. 'Yan ta'addan ISWAP da dama sun baƙunci lahira a lokacin da suke ƙoƙarin gujewa lugudan sojoji. 'Yan ta'addan da iyalansu sun nutse a cikin ruwa a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa jamhuriyar Nijar. 'Yan ta'addan da suka halaka da dama mata ne da ƙananan yara waɗanda ba za su iya iyo a cikin ruwa ba. Aƙalla 'yan ta'addan ISWAP 82 ne tare da iyalansu suka nutse a wani tafki na yankin Damask da ke jihar Borno. An tabbatar da cewa 'yan ta'addan tare da iyalansu sun fito ne daga yankin Chadi. Sun nutse ne a ƙoƙarinsu na tsallakawa jamhuriyar Nijar yayin da suke gujewa lugudan sojoji. Sojojin dai sun kwashe tsawon kwanaki suna yi musu lugudan wuta. Majiyoyi masu tushe sun tabbatar da wani masani kan harkokin tsaro a tafkin Chadi. Lamarin ya auku ne daban-daban a tsakanin ƙauyukan Bulama Madori, Kanam, Dugumali da Joka. Rafin ya faro ne tun daga Kamadugu a jihar Yobe, ya biyo ta tafkin Chadi sannan ya shiga jamhuriyar Nijar. Majiyoyin sun ce 'yan ta'addan sun yi ƙoƙarin tserewa ne bisa tsoron halaka a fagen daga, bayan sun samu labarin cewa dakarun soja sun ƙaddamar da wani atisaye a yankin. Waɗanda suka mutu mafi yawansu mata ne da ƙananan yara waɗanda ba za su iya iyo ba, yayin da wasu da dama suke jinyar wahalar da suka sha. Halin da ake ciki, ana ci gaba da tsamo wasu daga cikin gawarwakin. Da haka muka zo ƙarshen wannan